Zuba yana yanka kabewa jama'a. Kabewa yake yankawa, ga jini na zuba. Malam Musa, wannan wani irin su dabar ne? La ilaha. Jini na zuba cikin kabewa. La ilaha illallah. Wannan wani irin su dabar ne? Sani, kana kallo fa, jini yake zubowa. Wannan wani irin su dabar?
Anya kin faɗa za mu haɗu da shi kuwa?
Ai yanzu duk halin da ake ciki, hankalin shi yana nan.
To shikenan, Allah ya sa lafiya. Ni wallahi duk ma na damu.
Ya na ga kin damu ne da yawa.
Ya ba zan damu ba. Kamar fa a ce mutum ne shekara ɗaya bai ci abinci ba, ya kenan?
To, masoyan asali.
Gaskiya kam ya zama ni na zama shi.
Lalle.
Haruna na Kulu.
Ah, Haruna na Kulun gaske. Lalle masoyan asali. Bari taya ki duba shi to.
Salamu alaikum. Dan halak kenan. Dan arhamar rahim.
Haba Haruna, tun ɗazu ka ajiye mu a nan muke ta zaman jiranka.
Ku yi haƙuri. Wallahi matsala na samu hanya, shi yasa.
Halima, yanzu tunda Allah ya kawo shi, komai ya wuce. Ki ɗan ba minti ɗaya za mu yi magana.
To, au, yau ni kuma ake kora? Lallai, bari in tashi in shiga cikin gida, zan ba ku minti ɗaya.
Wane mu? A'a, ai ba mu isa ba. Ba mu isa ba ai.
To shikenan, bari in tashi in shiga. Minti ɗaya kacal na baku.
To shike.
Sai kin shigo.
To shikenan.
Masha Allah. Shi ya fi ai. Abin so na, abin ƙaunata, abin farin ciki na. Ina fata dai kin samu saƙona.
Tabbas na samu saƙonka kuma na ji daɗi. In tambaye ka, Haruna.
Ina jin ki.
Ka samu mana mafita kuwa?
Wallahi ba samu mana mafita ba. Amma mun yi magana da Malam Umar. Ya ce mun ba komai. An bar komai da komai a hannun shi. Ba damuwa.
Kana ganin ba matsala?
Ba matsala. Ba taɓa ganin wani abu da zai iya zama matsala ba. Ba matsala ko ɗaya.
To shikenan. Yanzu yaushe za mu haɗu? Saboda kaga ba lokaci, kuma kai ka zo a ƙwararren lokaci. Da yanzu haka na san Umma tana can tana nema na a gida.
Eh, haka ne. Yanzu za mu haɗu gobe insha Allah a bakin rafi.
To Allah yadda, amma dan Allah kar ka ƙara tsayawa ka ɓata lokaci irin na yau. Baka san yadda na yi na fito daga gida ba.
Gaskiya ne, ni kaina ma abin ya ban mamaki. Kulus.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Kulu kulu.
Wallahi har ya tafi. Kin san ba mu da wani isasshen lokacin da za mu tsaya mu magana da shi.
Eh, gaskiya ne. Yanzu ya kuka yi da shi?
Ba mi komai ba. Ya dai ce gobe in Allah ya kai mu za mu haɗu da shi a bakin ruwa.
To Allah ya kai mu gobe lafiya.
Amin amin. Na yi saɗaf saɗaf na kwashi takalma na a hannu na fito.
Ƙawata, ya za a yi ki koma gida yanzu?
Haka nan zan koma, amma dai ban san abin da zan je in tarar a can ba. Kin san da abin da Allah ya yi annabi ai sai ceto.
Ai kin ga ƙawata, baki ga ta zama ba, tashi tashi mu je in raka.
To mu je.
Ka faɗa abokina, aka yi ban labarin isha.
Wallahi ina gaya ma jiya. Ina Haruna ɗan gidan Malam Musa.
Yawwa. Eh, dan gidan Haruna, dan gidan wanzan.
To ba yana zuwa nan layin baya ba wajen Kulu?
Eh, na gane da Kulu Kulu. Eh, na jin ka.
To wallahi jiya da yamma na gaya ma muna zaune ya aika a kira ta, ba sai ga yarinya tana fitowa ta zube ba.
Eh, to na jin ka.
Gwarwas ta yi na
Ta baje. Tuntuɓe ta yi ko kuma dai yaya aka yi?
Wane tuntuɓe? Ai da tuntuɓe ne ma da sauƙi. Yarinya ta baje kankace miye ta fita hayyacinta.
A wajen? A ƙofar gidan?
Aha. Na gaya ma mu kanmu abin ya ɗaure mana kai. Ah, tuni ca muka je muka damƙe shi.
To, amma abokina gaskiya duk sun san da cewa fa duk da gabar da ke tsakaninsu kuma suna soyayya.
Ka manta da wannan fa, ɗan adam da kake gani mai wuyan gane hali ne.
Eh, haka ne.
Baka tunanin cewa gaban da ke tsakanin iyayensu zai iya sawa yi tunanin yi mata wani abu na cutarwa?
Kai. Dan lamarin nan nasu akwai abin mamaki. Addu'a ita ce mafita.
Ka bar zuciya kawai. Zuciya da kake gani takan sa gaba tsakaninka da iyayenka, takan sa gaba tsakaninka da makwabcinka, sannan zuciya takan sa gaba tsakaninka da abokanka. To har yanzu mafi yawancin mutane ba su san sharrin zuciya ba. Shi yasa nake gaya ma ka ji tsoron zuciya.
Na yadda, amma sun san da gabar amma kuma suke soyayya.
To, ka san dai kana naka dai Allah na nashi.
Malam Muhammad Sani, ban ji daɗin wannan al'amari naku da yake ta wakana ba. Yanzu a ce har yanzu wannan gaba da kuke yi tun kuna ƙananan yara, gashi yanzu kun girma amma abu ya ƙi ya ƙi cinyewa. Me na amfani irin wannan?
Allah shi baka nasara. Na gode da ka tara mu don wannan sulhu. Amma idan ba an warkar man da ‘yata ba, ta dawo yadda take, to sulhun ba zai yiwu ba. Saboda ɗan shi shi ya mai ‘yata magani, tana cikin halin ha'ula'i yanzu. To ba wani abu, ba wani babba, ba wani girma, ba wani sasantawa sai an warkar man da ‘yata. Sannan cikin halin ha'ula'i, sannan a ce ai sulhu, ai sulhu, yalla bai in kai ne.
Abin da zaka ce kenan?
Shi kenan.
Allah gafarta malam. Ai wannan maganganu da yake yi, ɗana ba shi ya yi ma ‘yansa asiri ta haukace ba. A gaya mashi ya je ya binciki asalinsu. Ai asalinku kuna da wani ciwo na hauka, to shi ya motsa ‘yanka ta haukace. Amma wace ce wata ‘yarka? Wace ce ‘yarka? Ɗana ya fi ƙarfin ya je yana ma ‘yarka asiri har ta haukace. Har da za a je ana waye ‘yarka, wace ce ita?
Ni nan mun tara ku ne a yi sulhu, ku daidaita tsakaninku. Ba zai yiwu ba a ce har yanzu ku ba ku san girma ya kama ku ba. Me na amfani irin wannan al'amari? Kullum abu guda ɗaya.
Ba za mu samu shiri da wannan ba.
Abin da zaka ce kenan?
Na gaya ma haka.
Ana gawata malam. Abin da zaka ce kenan?
Na ce.
To ka san na fi ƙarfinka. Ana gawata malam, a ƙyale shi. Ya je duk abin da zai yi.
A ƙyale ni?
Eh, a ƙyale ka duk abin da zaka yi ka yi.
Ni?
Baka isa ka iya.
Kai, kai, kai,
wai, wai, yalla bai fahimta ni. Ni ne zaka magana cikin ruwa? Ina zuwa, ina zuwa. Wai, da ni zaka yi?
Allah, ku ne babba.
Sake ni, sake ni, sake ni. Allah gaba ta malam. Idan ka isa, idan ka isa.
Wannan al'amari ne wannan. Menene haka kuma? Me haka? Zo, zo. Iko sai Allah.
Duk ba kai ka jayo ba? Duk kai ka janyo wannan matsalolin da suke faruwa. Shin inda baka je ba a ce ka yi? Inda tun yaushe nake gaya maka kunnen ka bai jin magana, wallahi kwata kwata san baka jin magana. Yanzu muna cikin zaman lafiyar mu ka je ka ɗauko mana wani aikin. Yanzu me ya kake so a yi? Me kake so mu ce?
Ai Umma, cikin soyayyar mu san juna ne kawai Umma, ba magana asiri tsakanin wallahi.
Rufe min baki na ce maka. Har a gabana kake irin wannan maganar soyayya soyayya? Ka zo kana min ladabin kura a nan gurin? Yawa gari yawa ya irin wannan al'amarin.
Umma, wallahi wallahi Umma, ban mata asiri. Umma, ai soyayya gaskiya ce muke tsakani. Ai soyayya da asiri Umma ba ta tasiri. Umma, ki yarda don Allah.
Wani yadda da kai? Yadda da kai ɗin banza? Inda baka je ba a ce ka je? Kai ka je, inda ba su je ba me yasa ka je? Inda baka je ba ai ba za su zo su ce ka je din ba. Za ka zo kana min wani ladabin kura a nan gurin. Ka kama kanka ka wuce ka bani guri, ka ji na gaya ma.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Halima? Na'am. A gaskiya fa ban yadda ni kaina a ce wai Haruna zai iya makula asiri ba. Domin kuwa yana santa. Don a zahirin gaskiya sanda Haruna yake makula ba fata mai. Kin ga ko wannan maganan ai zance ne.
Haka ne, ni kaina na kasa fahimtar yadda lamarin ke faruwa.
Ke dai ki bari, domin labarin babba ne.
Allah Suhailat.
Wallahi, domin mahaifinta ya ce ba zai yadda ba, shi allamarin sai ya ɗauki fansa.
To, Allah ya shige mana gaba.
Na'am Haruna.
Allah ya bar mu ke da imani.
Amin amin, Allah ya bar mu tare.
Addu'ar da nake koda yaushe, Allah ya ƙara mana yawancin kwana da imani.
Amin amin.
Ke san fa Allah baka yawancin kwana ba imani fa.
Akwai matsala.
Wallahi sosai ma. Amma kin ga in Allah ya baka yawancin kwana ya baka imani, mutum sai ya ji daɗin rayuwarsa.
Wallahi haka ne.
Ai addu'ar da nake mana koda yaushe, Allah ya bar mu tare.
Amin amin.
Kuma koda yaushe mu zamanto masu yafiya a junanmu.
Insha Allahu.
Saboda harkar rayuwa kuma yau da gobe na Allah ne.
Haka ne. Shi yasa a koda yaushe nake ƙara son ka. Saboda wa'innan daɗaɗɗen kalaman naka da kake yi. Sai in ji zuciyata ta kwanta ta yi sanyi.
Ai da kin faɗa haka sai in ji kaina har irin wani hayaƙi hayaƙi yake.
Allah sarki mijina.
Wai in tambaye ki.
Ina jin ka, Allah sa na sani.
Wai menene ya fi daɗi daɗi?
Ya fi daɗi daɗi. Kai, gaskiya ya shige mu duhu.
Na san ba za ki ta. Wato abin da ya fi komai daɗi daɗi shi abin da ya fi komai daɗi daɗi ka gama ka cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Gaskiya kam an gama komai.
Kululus.
Na'am. Gaskiya ka faɗi abu mai daɗi a cikin daɗin.
Allah ya zumbuɗa mu a cikin aljanna, aljannan ma firdausi.
Insha Allahu, amin summa amin.
Allah ya samu dace.
Haruna, lafiya? Ina ta ma magana ka yi shiru, ko saurare na baka yi ba. Kuma haka za a ci gaba da kallonta a cikin wannan halin?
Me
Kake ci na baka na zuba.
Na shi.
Ka natsu ka ga abin da zai biyo baya a nan wurin.
Barka zuwa Lado! Barka zuwa Lado! Barka zuwa bako mai suna Safi.